In manzo Allah zai yi wankan janaba, yana fifita dama akan hagu. Wa tarajjulihi, idan manzo Allah zai taje kansa, yana fifita gefen dama farko akan gefen hagu. Wa tana'ulihi, haka ne zai saka takalmi, yana sanya kafar dama ne farko kafin kafar hagu. Akwai riwayar Abi Dawud, hadisi na 4140, za ku yi bina masu Abi Dawud. A nan riwayar da na kawo a nan da yake cewa tana'ulihi, bai kawo sai cewa na'alihi da takalminsa. Tana'ulihi saka takalminsa, nan sai kawo na'alihi takalminsa. Akwai riwayar da ke cikin Bukhari, hadisi na 5926, kitabul libas kenan, babu tarjili wa tayammun. Aisha ita ma anan ma ruwayar Aisha ce take cewa annahu kana yujibuhu tayammunu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance damuntawa na burge shi mastaba a gwargwadon iyawarsa. Mun ji ruwayar gwargwadon ikonsa da iyawarsa. Fi tarajjulihi, wajen taje kansa, sannan wa wudu'ihi, sai ta ƙara wani abu da babu a cikin allu'ulu'u, da kuma alwalarsa. Manzala na son damuntawa damunta. Wannan kesin alwala damuntawa za mu ji maganganun malamai kai, wai shin dole ne sai na yi dama dama ko ba dole ba ne? Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, tana kitabu Tahara, hadisi na 268, babu tayammuni fi dhuhuri wa ghairi, shine babin da shi al-Imam Dilbaqi a cikin Al Marjan. A riwayar Tirmizi kuma tana cikin Jami'ar Tirmizi, abwabu safar, babu ma yustahabbu min at-tayammuni fi dhuhuri wa ghairihi, hadisi na 608, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, take cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu tayammuna, yana son damuntawa a rayuwarsa, yana son damuntawa fi dhuhurihi, wajen wankansa, idza tatahara, in dai har zai yi wanka, wa fi tarajjulihi idza tarajjala, hakan nan idan zai taje kansa manzo Allah yana son damuntawa, wa fi inti'alihi idan ta'ala, hakan nan sa takalminsa in dai zai sa takalmi yana son sa kafar dama. Ruwayar ta inga tana cikin Ibn Majah, hadisi na 401. Akwai ruwayar Abi Dawud a Kitabul Libas, babun finti'al, hadisi na 4141, Ibn Majah hadisi na 402. Amma wannan karan ba ruwayar Aisha bace, ruwayar Abi Hurairah ce, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza labistum, in har za ku sanya tufafai a jikinku, rigarka ne, wandonka ne, mayafinka ne, zaninka ne, in dai za ka sa tufafi, wa idza tawadda'tum, haka ne in kuma za ku yi alwala, fabda'u bi ayamanikum, ku fara da dama dama dama. Nan sai manzo Allah ya ce ku fara da dama dama dama. Wannan shin dole ne da manzo Allah ya ce idza labistum, in har za ku sa tufafi, in kuma za ku yi alwala, ku fara da dama ku na shin dole ne ko ba dole ba? Za mu ji. Akwai ruwayar Nasa'i a kitabu Zina, babu tayamuni fi tarjil, hadisi na 559. Aisha, wannan ruwaya ta Aisha take cewa kana Rasulullah yuhibbu tayammuna, manzala yana son damuntawa, ya akhudhu bi yaminihi, manzala idan zai karɓa abu da dama yake karɓa, wa yu'ti bi yaminihi, in zai bayar yana bayarwa da dama ne, wa yuhibbu tayammuna fi jami'i umurihi, manzala kuma yana son damunta a dukkan ma al'amuransa. In zai bayar, yanzu kaga nan mun samu wata ƙari da babu a cikin nan. In zai bayar da dama zai bayar, in zai karɓa da dama zai karɓa, in zai alola da dama, duk abubuwan shi take cewa yana son yin damantawa damantawa. Akwai ruwa da ke cikin Muslim Ahmad daga Aisha ita ma, hadisi na 225,545, take cewa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yajibu tayammuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam damantawa na burge shi fi sha'anihi kulli, a dukkan sha'anukansa, fi tarjilihi, wajen taji kansa, wa fi dhuhurihi, wajen wankansa, wa fi na'alihi, wajen sa takalminsa. Shuba ya ce sai na tambayi malamin da ya karanta da ni hadisin, sai ya ce Annabi sallallahu yana yi ne fa mastata, a gwargwaron ikonsa, gwargwaron iyawarsa da ikonsa. Kada ka yi tsammanin wai wani abu ne da dolen dole ya zama ko da yaushe, a in akwai iko da dama ne, in babu iko da dama kuma shikenan. Akwai riwayar Aisha still tana cikin ma Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 25763, take shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu tayammuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son damantawa fil wudu'i, in dai zai yi alwala, wa fit tarjil, haka idan zai taji gashin sa, wa fit tan'il, idan zai sa takalmin sa. Waki'u ne ke cewa kai, amma fa akwai ruwaya da naji mastaba idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da zai iya ne, ba dukkan komai da komai ba. Al-Azim al-Abadi a cikin Aunul Ma'bud sharhin Sunan Abi Dawud, a juz'i na 6 shafi na 353.
Ya ce nan da Aisha take cewa manzon Allah yana son damuntawa, ya ce shine duk abin da manzon Allah zai yana fara yin gefen dama ne kafin ya yi gefen hagu. A babin in farko ne manzon Allah yana fara yin dama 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 sannan sai ya hagu. Amma za mu ji magana da Imam Nawawi zai yi na gyara wannan maganan, ba ana nufin wai sai manzo Allah ya gama gefen daman shi gaba ɗaya sannan ya zo ya gefen hagu gaba ɗaya ibada ba, haka ba ake nufi ba. Ana nufin idan gaɓoɓi guda biyu ne, annabi sai ya fara yin dama. Yanzu misali kafa ai biyu ce, annabi sai ya fara kafar dama sannan kafar hagu. Idan wanka ne, annabi sai ya fara wanke gefen shi na dama sannan ya wanke gefen shi na hagu. An gane? Sannan me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin haka? Alazim al-Abadi ya ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kintatan cewa 'yan aljanna 'yan gefen dama ne, 'yan gefen daman ubangiji ne. An gane? Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Annawawi a cikin shirin da yawa Sahih Muslim Amin Hajj, juzi na 2 shafi na 150, ya ce wannan ka'ida ce da ta gudana a cikin shari'ar musulunci a babin karrama dama da kuma girmama dama. Ana so idan za ka sa tufafinka ka fara sa dama. Yanzu idan wando ne, fara sa kafar dama. Idan riga ce ka sako, fara sa hannun dama. Ya ce hakan nan idan za ka sa wandon ka fara sa kafar dama. Idan za ka sa huffinka ka fara sa kafar dama. Idan za ka shiga masallaci ka fara shiga da kafar dama. Idan za ka yi asuwaki ka fara wanke haƙorinka gefen dama. Idan za ka sa kwalli, ya ce ka fara sa idon dama. Idan za ka yanke farce a fara maka hannun dama kuma daga gefen dama. Idan za ka cire gashin hamatar ka ce ka fara cire hannun dama. Idan za a ɗauke maka gashin baki ce a fara cire maka gefen dama. Idan za